أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه، وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم.
نعم.
فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه، والله لا يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
نعم.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله؟
نعم.
ألا إن نصر الله قريب. يسألونك ماذا ينفقون، قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. صدق الله العظيم.
الله أكبر. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Komai ya yi farko zai yi ƙarshe. Allah ka samu yi kyakkyawan ƙarshe. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wadrib lahum masala, wadrib lahum masalul hayatid dunya kama'i anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ard fa asbaha khashiman tazruhu riya wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Malamin zuhudu ya ce ala innama dunya kamanzili raqibin anama khashiyan summa fi subhi rahil. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kun fi dunya ka annaka gharibun aw abir sabil. Kana an-nasu ummatan wahida فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس Fi makhtalafu fihi wa makhtalafa fihi illa allazina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum. Fahada Allahu allazina amanu lima ikhtalafu fihi min al-haqqi bi'iznihi wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Wushe kin shero. Alhamdulillah. Na'am. Kana nasu ummatan wahida. Mutane sun kasance a farkon duniya gaba ɗaya al'umma ne guda ɗaya. Ba musulmi ba kafiri a lokacin, duk suna kan musulunci. Kanan nasu ummatan wahidatan, al'umma ne gaba ɗayansu guda ɗaya, alal imani, duk kowa yana kan musulunci, kowa yana kan imani. Malamai suka ce fi mabda'id duniya, a mafarar duniya, min Adam ila Idris, daga Annabi Adamu zuwa har Annabi Idrisu alayhi salam, wanda Allah ya ce wa rafa'nahu makanan aliyan. To duk ana kan imani, ba kafiri ba munafuki, duk ana nan akan musulunci, akan imani. Wasu malamai suka ce wakila min Adam ila Nuh, daga Annabi Adamu zuwa ga Annabi Nuhu, dukkansu suna kan musulunci, suna kan imani. Wal ma'ana annahum kanu alal haqqi, sun kasance akan gaskiya, akan imani. Wala ikhtilafa bainahum fi tilkal muddati, babu saɓani a wannan zamanin a tsakaninsu. Duk wannan shekarun da aka yi babu saɓani, ana kan Allah guda ɗaya, ana kan addini guda ɗaya, ana kan imani. Wakila kanu ala batilin fi tilkal muddati wa huwa da'ifun, wannan yana da rauni. Waliza lam ya'ruju alaihi al-mufassir. Saboda haka kanan nasu ummatan wahidatan, al'umma sun kasance guda ɗaya. Sha sa a wani aya Allah ke cewa walau sha Allahu laja'alakum ummatan wahidan. Da Allah ya so, to da Allah ya sanya ku duk gaba ɗaya al'ummu guda ɗaya. To yayi haka din a farkon zamani. Duk akan akida ɗaya ake, duk akan imani ake, duk akan musulunci yake. To da yanzu ma idan da Allah ya so, ba izala, ba ɗan tasine, ba ɗan shi'a, ba ɗan ɗarika, duk gaba ɗaya za mu kasance akan abu guda ɗaya. Walau sha Allahu la ja'alakumu ummatan wahidatan. An fahimta ko? Fahtalafu, sai suka saba, bi an amana ba'du wa kafara ba'dun, sashin su suka yi imani, sashin su kuma suka kafirce. Kaga kufur na jiya me muka ce? Na butulci ne. To yanzu wannan shine na ainihin kafirci. Fahtalafu, suka yi saɓani, bi an amana ba'dun, sashi suka yi imani, wa kafara ba'dun, sai sashi suka kafirce. Fa ba asallahu nabiyina, shikenan sai Allah ya aiko annabawa. Saboda me? Su zo su yi inzar. Da yanzu kaga da al'umma din duk kuma akan abu guda ɗaya ake, to ai ba amfani zuwa annabawa. Dama su annabawan suna zuwa ne don bishara da gargaɗi. Yasin, Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim, tanzilul azizur rahim, litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafiluna. Duk annabin da ya zo kawai ya zo ne ya yi gargaɗi, ya ce abu kaza haramun ne, idan mutum ya aikata akwai azaba, abu kaza halal ne, idan mutum ya aikata akwai aljanna. Wannan shine amfanin annabawa. Shasa Akwai lokacin da Annabi Adamu da Annabi Musa suka haɗu. Annabi Musa yana ganin Annabi Adamu ya ce, "Ya Adamu Abul Bashar, ya Annabi Adamu baban mutane, kai ne ka cire al'ummanka daga cikin aljanna?" Wato babba babba ne. Ku ji amsar da Annabi Adamu ya ce. Ya ce, "Ya Musa kalimullahi, mai zance da Allah." Shi da yake an ba shi makami ne na zance, to shi bai gani ya yi shuru. Kabai zance ko? Wa ma tilka biyaminika ya Musa? Qala hiya asaya. Ba amsa ya kare ba. Me ya ce a gaba? Atawakkau alaiha wa hushu biha ala ganami. Kai ya Ubangiji, wa hiya fiha ma'aribul ukhra. Akwai wasu bukatu ba daban bayan kore shanu. Kabar zancen ko? A famina yawa. To saboda haka sai ya ce masa, "Yanzu Musa, zaka tuhume ni? Ba kai aka ba zabura ba?" Ya ce, "Tun kafin a rubuta littafinka da shekara 500,000 Allah ya rubuta zan ci itace a fidda ni daga cikin aljanna." Shasa ka bar da'il halkalil mahaluki, ka bar halitta ga kar ka shiga tsakanin Allah da bawansa. Ba abin da ya sha ka, kai dai ka yi kokori ka sallake tukunan. Amma ka sai kana ta bibiyan wannan mutumin banza ne, wannan kafiri ne, kai din yanzu zo ka hau sikeli mu gani wa ya ce ka sallake. An bayan zancen? To shine fa ba'asallahu nabiyina alaihim, fa ba'asallahu nabiyina ilaihim, sai Allah ya aiko da annabawa ilaihim izuwa gare su, mubashirina, suna mai ba da albishir, man amana, ga wanda ya yi imani, bil jannati, da aljanna. Duk mutumin da ya yi imani da Allah wa amila salihati, ya yi aiki mai kyau, to zai shiga aljanna. Wa munzirina, kuma suna gargaɗi, man kafara, ga wanda ya kafurce, binnari, da wuta. Wa anzala ma'ahumul kitaba, Allah sai ya saukar da littafi ma'ahum, a tare da annabawa din. Da Allah ya aiko su, sai Allah ya ce, to ga abin gargaɗin, ga Zabura, ga Attaura, ga Injila, ga Sufufi Ibrahima. Shi ya sa ma shi malam mai tafsir ya ce bi ma'anar kutub, alkitabu a nan bi ma'anar kutub, littattafai. Shi alɗin da ya zo na alkitabu, Allah jinsiya ne. Allah jinsiya kuma yana mai da mufradi ya zamanto jam'i. An bayan zance ko? To shi yasa shi malam mai tafsir ya ce bi ma'anar kutub, alkitabu din ma'anansa ma'ana littattafan da aka sauko dukka, bil haƙƙi, da gaskiya, muta'alliqun bi anzala. Saboda mai Allah ya saukar da littafin? Li yahkuma bainan nasi, saboda su yi hukunci a tsakanin mutane, fi makhtalafu fihi min addini, abin da suka samu saɓani, min addini, na daga addini. Duk wani saɓani da suka samu na addini, to ga littafi zai yi guiding nasu. Idan aka yi samu saɓani, to sai a koma kan littafi. An bayan zancen ko? Wa maktalafa fihi, ba su samu saɓani ba a cikin addinin, illal lazina utuhu, ai alkitab, bayan sai da muka ba su littafi, sannan fa tukunnan suka samu jayayya, suka samu saɓani. Kai, bai kamata ba. An bai zancen ko? Wanda ba su da littafi ne ya kamata su samu saɓani. Amma abun mamaki, akasin wannan lamarin, ya za a yi an ce an saukar muku da littafi, sannan kuma ku samu saɓani? Kaga wani ai aksu ne, akasi ne. Maimakon tun da kuna da littafi, to ba abin da zai sa ku samu rarrabuwa, ko ba haka ba?
Allah yana cewa fa in tanaza'tum fi shay'in faradduhu ila Allahi wa rasulihi. Idan kuka samu saɓani, idan kuka samu jayayya na addini, abu kaza haramun, abu kaza haramun ne, a kaza wajibi ne, a kaza ba wajibi ba ne, a kaza farilla ne, a kaza ba farilla ba, yanzu ina ya kamata a dawo? A dawo cikin littafin Ubangiji. Ko baka fahimta ba? A dawo cikin sunnan manzon Allah. Idan ba a samu ba, sannan kuma sai a samu fahimtar malaman duniya wanda sun kai su ba da fatawa, ba irina ba. An bayan zancen ko? To sai su ba da fatawa, sai a nemi mafita. An bayan ko? To saboda haka sha sa Allah ke cewa wa ma atakumur rasulu fahuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. An bayan zancen ko? To wa ma talaba fihi, ai addini ba su samu saɓani ba fa a cikin addini, illal ladzina utuhu. Damirin na utuhu din zai koma akan alkitab, ai alkitab, sai da muka ba su littafi sannan suka samu saɓani. Fa amana ba'dun, sashin su suka yi imani, wa kafara ba'dun, sashi kuma suka kafirce, bayan kuma ga littafi a hannunsu. Wannan wani irin rashin tunani da hankali ne wannan? Bismillah, ba shi kujera na. An fahimci zancen? Sha sai ce to abun mamaki ne, ya za a yi bayan an ba ku littafi sannan kuma a samu wani ya kafurta, wani ya musulunta, ko wani ya zagi kuma, ko wani ya zagi dan uwansa, ko wani ya ci mutuncin? A'a, duk abin da ba a samu ba sai a dawo cikin Qur'ani. Sannan kuma dan idan kai baka fahimci wannan din ba, a'a, kuma ba zai zama rigima ba. An fahimci zancen ko? Kuma manzala ya ce sabanin ma kansa rahama ne. An fahimci zancen ko? Hadisi Buhari ya kawo a ƙarshen fitintunun da zai faru a duniya, sai na Umaru, sai ya kawo hadisin sai na Umaru akan cewa gashi akan abu guda ɗaya kuma ana faɗa. Sai Imam Bukhari ya kawo hadisin cewa sai na Umaru yana wucewa sai ya ji wani yana karatun Alkur'ani a sallah. Ya ce kai, tun manzan Allah yana nan raye mutane suna ɓata Alkur'ani. Sai ya jira shi, amma dai ya haƙura ya gama sallah. Baya ya gama sallah sai ya cukumo shi, ya jawo shi gaban manzan Allah. Ya ce ya Umar, yaya haka? Ya ce ya so tun kana nan baka tafi ba ana ɓata Alkur'ani. Ya ce to sake shi tukunan. Sai na Umaru, ka gane ko? Sake masa wuyan tuku. Sai ya sake masa. Ya ce to a zauna. Aka zauna. Ya ce to karanta. Sai ya yana karantawa, manzala cewa haka za nazala, haka za nazala, haka ya sauko, haka ya sauko. Amma zancen ko ya gama, ya ce Umar, kai maka karanta inji. Yana karantawa ya ce haka za nazala, haka za nazala, haka ya sauko, haka ya sauko. Sai ce ya Umar, Allah ya sauko da Kur'ani da kira'o'i daban-daban. Yanzu in ba ku fahimta ba, gardin da ya je ya karanta Kur'ani, ko ba ka fahimta ba, a Hafsu ko a Warsh, ka gane ko? To idan ya zo yanzu ya ji ana tajwidi, wallahi inda ka san kamar ya kai duka haka yake ji. Kamar da ko? Saboda shi ana ɓata Kur'ani ne a wajensa. Kamar da ko? Haka mai tajwidi idan ya ji shi ma ɗin, ka gane ko, kamar yayi amai haka yake ji. Amma kuma dukka haka ya sauka daga wajen Allah. Akwai kira'o'i guda bakwai wanda aka yarda da su. Daga nan kuma idan ka sake nosawa, akwai kira'o'i kusan 12. Yanzu mutum ya wuce yana karanta maka Fatiha, ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'am. Ai kaga sai dai a jawo shi. Kawai zai jawo. To saboda haka kira'o'in hake shi yasa duk abin da yau ya cutar da mu rashin fahimtar addini ne. Shi yasa mutum da kansa zai faɗi magana kuma ya zo ya warware daga baya. Kuma Addinin ya zo sama da shekara 1300 zuwa 4 ana zaune lafiya kalau. A rashin fahimtar wasu ne sai suka zo suka karkatar da addini. Su kuma sun ɗauki hanyar, ashe close ne. Kaga hanya ya kare, suna tafiya hanya ya kare. Su juyo suna jin kunya, su tafi ba inda za su tafi. Kawai zancen ko? To shi yasa a wayannan jahilcin ne aka yi ta kafurta musulmai, aka yi ta mushrikantar da musulmai, aka yi ta bidiyantar da musulmai. Kuma na gaya muku, inda za a ɗauko kalman nan na kullu bidiyatin dalala wa kullu dalalatin finnar, billahi lazi la ilaha illa huwa allazi rafa'a samawati bighairi amadin tarawnaha, wallahi ba musulmi ƙwaya ɗaya da zai shiga aljanna. To wannan fahimta musulmai za su ɗauka? Ba musulman da malami da zai ɗauki wannan fahimta. Sai dai wato kuma abin da yake bakanta mun rai, shi kansa a jahilcinsa ya ɗauki kansa ya jefa a kan jahannamu. Dan in ka ɗauki kullun nan kai ma ɗan bidiya ne, to kai zaka sira? To saboda haka shine a nan abin da Allah yake cewa wa makhtalafa, ba su samu saɓani ba illa min ba'di ma ja'at wa makhtalafa fihi illa allazina utuhu, sai da muka ba su littafi. Fa amana ba'du, sashin su suka yi imani, wa kafara ba'du, sashin su suka kafurce. Ai min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, bayan sai da alhujjaju zahiratu ala tauhidi, hujjoji zahiri a bayyane suka tabbata na tauhidi, na kadaita Allah, sannan tukunnan suka bujire suka kafirce. Min ɗin malam ya ce muta'alliqatun bikhtalafa, yana ya ce yana ta'alliki da ikhtalafa ɗin. An bayan zancen ko? Yana ta'alliki da ikhtalifa. Bismillah. An fahimci karatun? Wahiya wa ma ba'daha, ita da abin da yake bayanta muqaddamun abu wanda aya ce wanda ta gabata alal istisna'i da aka kawo illa din fil ma'ana, amma a ma'ana. An fahimta ko? Ma'anansa wato ayan akwai takdim da ta'khir. An fahimta zancen ko? A irabi. Yanzu misali abin da yake a lafazi shine wa makhtalafa fihi illa allazina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu. To a irabi, a ma'ana, to ba haka take ba. Ainihinsa wa makhtalafa fihi min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu illa allazina utuhu, shine aka yi takdimi da ta'khir. Ya kamata a ce wa makhtalafa fihi min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, sannan tukunan illal ladzina utuhu din ya zo. Amma yanzu a lafazi wa makhtalafa fihi illal ladzina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, shine abin da malam yake magana a nan. An fahimta ko? Bagiyam, saboda zalunci, min alkafirina, daga kafurai, bainahum, a tsakaninsu. Fahadallahu lazina amanu, sai Allah ya shiryar da waɗanda suka yi imani, limaktalafu fihi, abin da suka yi na saɓani, alhali har suna da littafin. Sai Allah ya shiryar da al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, su suka fahimci addinin min alhaqqi, daga gaskiya, bi iznihi, ai bi iradatihi, da kudurar Ubangiji. Wallahu, sani cewa shi Ubangiji, ya hadi man ya sha'u, zai shiryar da wanda ya so, hidayatahu, shiryarsa, ila siratin mustaqim, ai tariqul haqqi, izuwa ga tafarki na gaskiya. Na'am.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله؟ ألا إن نصر الله
قريب. نعم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما ياتيكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله؟ ألا إن نصر الله القريب. أي ونزل في جهد أصاب المسلمين. Wannan ayan ta sauka ne akan lokacin da musulmai suka sha wahala, aka azabtar da su, hatta wasu Annabi Muhammadu sallallahu ya ce su kaura su tafi Habasha. A Habasha akwai Kirista mutumin kirki, su je su zauna a wajen. Ana nan, ana nan, abu ya sake masawa. Manzala ya fita ya bar gari, eh? Ya ce bari ya je wajen 'yan uwansa ko kuma za a samu sauƙi. Yana zuwa wajen 'yan uwansa, suka sake hada baki, aka ce a'a, yadda ka ɓata Makka nan maka zo ka ɓata shi. Sai aka tara samari majiya ƙarfi, aka ce a raka shi bayan gari a Ta'ifa kenan. Shine ana jikansa, ana dukansa. Sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu, ya ce ka je ga gaya masoyi na Muhammadu Rasulullahi, ka tafi da mala'ikan duwatsun nan, ya nemi izini sa me yake so a yi wa mutanen Ta'ifa. Nabihu rahmati, nabiyu taubati. Jibril ya ce ya Muhammad, ga wannan Ubangijinka ya ce in taho da shi, shine duk duwatsun duniya a hannunsa suke, shi yake sarrafa su. Saboda haka me kake so a yi wa mutanen Ta'ifa? Sai mala'ikan mai duwatsu ya ce to ya Rasulullahi, izini, ba ni izini, umarninka, ba ni umarni kawai, umarninka nake jira. Me kake so a yi? Wannan dusen bagalan da wannan dusen in hada su, kamar yanzu in abin nan mafitan Jimeta nan, wannan gadan giren nan, ba duwatsun arabe haka ba ke aka fasa shi. To akwai duwatsun da suka zagaye garin, a yi musu haka ne ko kuma in yi musu ruwan duwatsu? Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababila tarmihim bi hijaratin min sijilin. Wanne kake so a yi musu? Na biyu rahamati. A lokacin fa jini hakorinsa haka an dake shi. Kasan dai inda ni ne an da ko? To zuciyar iri daban ne da nawa. Amma zan ce ko? Ya ce kai, ka ga na yi kama da haka? Malaika ya ce mitubi ya Muhammad. Ya ce to oya jillu, baka ji abin da Allah ya ce ba? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Allah ya aiko ni rahama ga talikai, kace kuma in hallaka mutane da. Allahumma ikfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka gafarta wa al'umma na, ba su san cewa ni Annabi Muhammadu ba ne. Da su san cewa ni Annabi Muhammadu ne, ba za su yi min haka ba. Ya dawo zai shiga Maka, aka ce ba zai shiga ba, sai da wani ya zo ya ɗauki belin nashi. Daga nan sai Allah ya ce kai, in duniya ba sa son ka, ni ina son ka, zo ina kiranka. Aka gayyace shi, aka yi Isra'i da Mi'raji. Ana dawowa ya ce kai, ba garin Makka ba ne, ai dama na yi shi saboda kai, fita ka bar musu garin. Sai ya koma Madina. To sanani ya yi sani, musamman ma ranar Handak, abin ya sananta. To shine sai sahabban manzon Allah musulmai suka koka saboda bala'i ya kai bala'i. Kamar da ko sai Allah ya ce am ma'ana bal hasibtumu an tadkhulul jannata, wai yanzu dama kuna zaton za ku shiga aljanna? Walamma ay lam yatikum masalu lazina khalaw min qablikum, kuna tunanin za ku shiga aljanna ba mu jarrabe ku da abin da muka jarrabi Mutanen da suka wuce ba a gabaninku? Lam yatikum, bai zo maku ba, masalun shibhu ma ata, a kwatankacin abin da ya zo wa allazina khalaw min qablikum, waɗanda suka gabace ku, minal mu'minina, daga cikin muminai mutanen da, minal mihani, irin bala'i da azaba da masifa da suka gani hannun kafurai. Fatasbiru, ku yi haƙuri, kama sabaru, kamar yadda wayannan al'ummun da suka wuce suka yi haƙuri, to kuma ku yi haƙuri. Su wayancan me ya same su? Masathumul ba'asa'a, eh? Shiddatul fakri, sananin talauci ya na jarrabe su da shi, tsananin talauci. Shinkafa buhu ɗaya tun yana 20,000 ya koma 70,000, 80,000. To sahabbai sun ga fiye da haka, sun haƙura. Amma zancen ko? Wadda ra'a, cututtuka masananta Allah ya jarrabe su da su. Wa zilzilu, ai uzu'iju, mun girgiza su, bi anwa'il bala'i, da nau'in bala'o'i iri daban-daban, hatta ya kula bin nasbi war raf'i. An karanta shi da rasula, an karanta shi da rasulu, ai kala hatta ya kula rasulu wallazina amanu ma'ahu, hatta sai da manzansu ya ce wallazina amanu ma'ahum, da wanda suka yi imani tare da annabin, istibqa'an linnasri, litanahi shiddati alaihim, saboda yadda sananin ya sananta a gare su, kuma taimako ya yi jinkiri bai zo musu ba. Suka ce mata nasrullah, mata ya tina nasrullahi. To wai ya Rasulallahi, abin manzanninsu suka ce mata nasu, to wai yaushe ne wannan taimakon zai zo? Yanzu kamar ka ce to yaushe ne wannan bala'in da muke fama na kidnappers ɗin nan, yanzu Allah zai kawo mana gudu ba waya yayi? Yaushe ne shinkafa abun 20,000 ya koma 80,000, 70,000? Mata nasrullahi. NEPA ma yanzu suna so sun cire ma unit guda ɗaya ya koma 260. Wannan radadin bai kare ba. Fetur da muke siya 200 ya koma 730 da 40 da 50. To akwai wanda suka rigaye mu suka ce mata nasrullahi, mata ya ti nasrullahi, yaushe ne taimakon Allah zai zo mana? Allazi wu'idnahu, abin da allazi wanda wu'idnahu aka yi mana alkawari, fa inna ma al usri yusran. To yaushe ne taimakon nan zai zo mana? Fa ujibu min kibalillahi, sai kawai aka ji murya daga bugirin Allah, aka amsa, ala, ku faɗa ka ku saurara, inna nasrallahi qaribun. Saboda haka nasarar Ubangiji tana nan kusa. Shine Shehu Ibrahim yake cewa a cikin Ruhul Adab, iza bulita bishidadi washurur fasbir sayati yakal infiraj, wa kullu laylin ba'dahu naharu, wa kullu usrin ba'dahu yusaru, bal kullu usrin ba'dahu yusrani, kama ata an Ahmad al-Adnani. Idan aka jarrabe ka da sanance-sanance da sharruka da bala'o'i, fasbir, kai haƙuri, sayati yakal infiraju, da sannu yayewa zai zo maka. Shau, me dalilin da ka faɗi haka? Ya ce dalili na, ya ce wa kullu lailin ba'dahu naharu, duk dare ala guro ne bune jiri yayin gawon zuri sai fajar wajiya. Amma duk sanani yanzu ba muna cikin dare ba, duk yadda sai sananta nan da awoyi sai ka ga rana ta bullo, gari ya yi haske, ko ba haka ba ne? To saboda haka wa kullu usurin, duk sanani ba da hu yusaru, a bayansa sauƙi ne. Saboda haka mu daina kosawa da al'amarin Allah. Allah ya ce a fahasiban nasu an yi turaku an ya kulu amanna wa hum la yuftanuna. Wai shin mutane kawai suna zato manu saboda kai imani, kai mai masoyi manzan Allah, kai mai imani, ai anan ne Allah zai jarrabe ka.
Iza ahabba Allahu abdahu ibtalahu. Idan Allah yana son bawansa, to zai jarrabe shi. Amma idan aka jarrabe ka kai haƙuri, to billahi lazi la ilaha illa huwa, sai ka gagari duniya. Shin ba a jarrabe Annabi Yusuf ba? Aka jefa shi, eh? Akarwakallahu. Aka jefa shi cikin rijiya, ya aka cire shi, ya koma aka je aka sayar da shi a bawa. Wani irin ibtila'i bai gani ba, amma daga ƙarshe mai ya faru? Sarki ya zama, ya auri kuma matan sarkin. Ya ba malam, shi yasa Allah ya ce fa inna ma'al usri yusra. An fahimta ko? To shi yasa Allah a nan yake ce musu, to ku yi haƙuri, ala inna nasrallahi alqarib. Kara mana aya ɗaya sai mu kwana.
يسألونك ماذا ينفقون. قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين
Na'am.
واليتامى والمساكين وابن السبيل.
Na'am.
وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Na'am. Barka da isowa, amirul mu'minina. Na'am. Me ka karanta mana? Yas'alunaka ko ma za yunfiqun. Qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa ibn sabil wa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Alhamdulillah, mu za mu kwana a nan. Yas'alunaka ya Muhammad, ya ma'aikin Allah, yas'alunaka, suna tambayanka, ma za yunfiquna, wai me za su bayar ne? Eh, akwai masu zuciyan bayarwa, suna tambayan ka suna to me ne za su bayar, kuma wa za su baiwa? An bayan zancen? Ai allazi yunfiqunahu, abin da za su cire, me za ya kamata su cire? Ko ba haka ba manu? Ba in ba maganan cire wannan fa duniya ba zai zauna lafiya ba fa. Wallahi tallahi dole a cire shi in ana so dan Allah yayi balas ne ya ce a cire ɗin nan. Inda Allah zai sa duk duniya kowa zai zama to mai kuɗi ba, kuɗin ba za ta yi amfani ba. An bayan zance ko? To kuma inda duniya duk za a zama talakawa, ba za a ji daɗi ba. Shi yasa sai Allah ya yi balance, wasu su yi kuɗi, wasu su yi zama talaka. An fahimta ko? Wani ya zama dokta, wani ya zama to mara lafiya. Akwai wani likitan babana, in na ce Allah ya sa kowa ya warke a duniya, zai ce a ta hannunmu ba. A to in kowa ya warke, ina zai samu abin da zai ci ya sha? An fahimta ko? Wasa'ilu, wanda ya tambaya din, Amru bunu Jumuh, wa kana shaihan, wa kasance soho ne, zamalun, amma ma abocin kuɗi, akwai kash a hannunsa. Fasa'alan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya tambaye Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, amma yunfiku, me zai cire ne? A yana da miliyan 1, nawa zai cire? In yana da miliyan 5, nawa zai cire? An fahimta ko? In ko dabba ya kamata ya cire, ko shanu ya kamata ka cire. An fahimta zancen ko? To kuma idan ya cire, wa zai baiwa? In na cire mu yi tuwo na miya na, ko kuma akwai wanda ya dace? An fahimta zancen ko? To shine abin da yake tambaya din. Sai Allah subhanahu wataala ya ce a kul, gaya musu, wa alaman yunfiku, idan kuma sun cire, wa ya kamata a baiwa? Kaga wannan tambaya yana da muhimmanci ba. 'Yan kasuwa da masu kuɗi suna so su yi wa Allah wayo. Ba wani wayon da za ka yi. Da Allah ya ce a bayar, ya irga mutanen da yake so ya bayar. My chairman, saboda kar a sauka daga shoulder. An fahimta ko? Yawa. Addini akwai daɗi. Kul lahum ya Rasulallahi, ka gaya musu ya ma'aikin Allah, Ma anfaqtum, duk abin da za ku bayar, min khairin, na daga alkhairi, ai albayanu na ma ne, ma ɗin da ya zo ce ma anfaqtum shamilun lil qalilin wal kasir. Ma'ana abin da ake buƙata, ko kaɗan ko mai yawa, to idan akwai ka bayar kawai abin da ya sawwaka. A famina dalili shi kuɗi ba za ka iya ba, ka bayar abin da Allah ya yassare maka. Ana fahimtar zancen? Idan ka ce shi sa Allah da aka zo rabon da yake ya san me kuɗin, Allah ya ce wala tabsutuha, haka ne ko? Kullal basiti ko? Eh, ayan farkon na manta shi. Wala tabsutuha kullal basti, shi din ya zo ai akwai kafin wannan akwai ɗaya ko? To ya tafi dai. Ma'ana dai kar ka shimfiɗa hannunka yawa ya.